Alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da dawowa a cikin labarinmu Zaman Kanta Take Yi. Kar a manta da danna mana subscribing da liking, sharing, mun gode. Zaman Kanta Take Yi kashi na uku. Nimra ta ce, "Ha ha ha, in fitsari banza ne, kaza ta yi mu gani. Yau da na je gurin neman aiki nan, suna yi min na fara yi musu, tsuru-tsuru suka yi, da wani ya kawo min maganar banza na ce shut up, get away, get away. Tuni kowa ya kama kansa, ni nan wallahi ko Queen Elizabeth ƙarya take ta nuna min Turanci, balle ke kin tunda dama ke gaki 'yar talaka, tangareriyar talaka, faƙiriyar banza. Yauwa mama, dan Allah an buɗe wata makaranta nan bayan mu ta yaƙi da jahilci, ki daure ki shiga ke ma ki dinga tura ɗaurin gaban goshi kina riƙe book a hannunki. Nimra, idan kina haukanki kar ki ƙara saka ni a ciki, cewar Hafsatu. Nimra ta ce, "Hmm, mama kenan. To ni dai ina tunanin film zan shiga saboda abin mamaki lokaci ɗaya mutum ya shiga yake yin arziki, sai ki gane ni da ƙatuwar mota ana yi min jiniya." Kaf cikinsu ba wanda ya kula ta har ta idar da alwala ta shige ɗaki. Shimfiɗa dadduma ta yi ta tada sallah. Wannan kenan. Baby, ba dai tafiya za ki yi ba, cewar Hidaya. Amra zama ta yi tana shafa maman Hidaya da yake shime a jikinta. Wata malalaciyar ƙara ta saki tana gantsarewa. Ta ce, "Gaskiya ke ta daban ce." Murmushi ta yi ta ce, "Hajiya ta." Riƙe hannunta ta yi ta ce, "Tun da nake wannan harkar ban taɓa haɗuwa da wacce ta san sirrin gigita mace sama da ke ba." Haɗe bakin su Amra ta yi tana aika mata da wani mugun wasa. A hankali ta saki bakin Hidaya. Hidaya girgiza kai ta yi ta ce, "Please kar ki tafi." Amra ta ce, "Gaskiya Hajiya tafiya zan yi. Ai na faɗa miki da ƙyar aka bar ni na kwana. Ƙarya na yi a gidanmu." Lumshe ido Hidaya ta ce, "Okay, amma zan yi missing ɗinki wallahi." Ni ma haka mommy na, komai naki mai kyau ne, amma kin haɗu da miji dutse bai mori daɗi ba. Dariya Hidaya ta yi ta ce, "Ɗazu ya fita yana wani kumbure-kumbure. Ko kallon inda yake ban yi ba. Wallahi ni fa ATM na mayar da Sahir. Lokacin da nake tsananin buƙata na nemo shi bai biya min ba, ta yaya kike ganin za mu samu zaman lafiya a gidan nan?" Kafin ya ƙarasa na gane ina zancen nasa ya dosa. Nuna masa na yi sam ni ban san zancen ba. Komansa shirye yake, amma ni yanzu ba ni da time ɗin da zan buɗe mai ya shiga. Amra ta ce, "Allah sarki Hajiya, ki daina yi mai haka, kar wataran reshe ya juye da mujiya. Ni ma wannan abin da kike gani wallahi dole ta saka ni da kuma ƙaddara." Hidaya ta ce, "Hmm, ba za ki fahimta ba, ke yarinya ce." Murmushi ta yi tana rataye jaka ta yi ta rungume Hidaya ta ƙara yi mata kiss a gefen kumatu ta ce, "Bye." Ta ƙarashe maganar tana sakinta tare da ɗaga mata hannu. Hidaya hannu ta ɗaga mata ta ce, "Bye." Fita ta yi tana murmushi. Hidaya zama ta gyara, wayarta ta ɗauka ta kunna datar. Message ɗinta na WhatsApp ne suka dinga shigowa, musamman na group ɗinsu na matan manya. Shiga ta yi ganin message ɗin ya yi yawa, da alama an saki update ne. A hankali ta fara bin hirarsu, murmushi ta yi ta buɗe DP ɗin wacce ta je ta yi wani voice ɗin ya ɗauki hankalinta, musamman ma muryarta, sai ta haifar mata da wata kasala. Babu pictures ɗinta sai pictures ɗin kyakkyawar ƙafa an yi mata ƙunshi na 'yan Sudan ga sarƙar ƙafa, sai ta shagala da kallon ƙafar. To ina ga. Shiga ciki ta yi kamar za ta yi magana sai ta fasa domin ba ta son su dizge ta, ga shi suna ganin girmanta tana matar babbar mutum kamar Sahir ta tsaya wata mace ta wulaƙanta ta. Contact ɗin admin ɗin group ɗin ta shiga ta fara yi mata voice tana cewa, "Hajiya bestie, ya kike, ya harkoki? Na ga wata so ban san ko wata bace, please ina neman contact ɗinta." Amra has left. I really need this. Tura mata ta yi ta kashe datar ganin ba ta online. Tashi ta yi ta fara tafiya ta rufe ƙofar ɗakinta ta murɗa ta shiga wayar kana ta danna ma tashi ta yi ta rufe ƙofarta kana ta danna wa numbar kira. Ringing wayar ta shiga yi, ganin sunan ƙanwarta da sauri ta ɗauka tana cewa, "Sai yau kika tuna da ni," ta faɗa tana murmushi. Daga can ɓangaren Samha ta ce, "Anty, kin san me yake faruwa kuwa? Mommy ce ta ce sai na buga miki waya.
Baki sanar da ita ba wai mijinki ya yi aure. Labari ya karaɗe social media, ga wani pictures dai babu fuskar matar sai dai bayanta, amma shi dai wallahi Allah ba ai ba ne. Shi ne zancen dai kala-kala, wasu sun ce karuwarsa ce. Ko fa minti 30 ba a yi ba da ɗora labarin, amma ke ga uban liking da comment. Hidaya ta ce, aure fa kika ce, wallahi ƙarya ne, ni kaɗai bai iya da ni ba balle yake tunanin ɗauko wata. Kin ga ku kwantar da hankalinku, Sahir ba zai taɓa yin aure ba. Samha ta ce, anti fa ba a shaidar namiji. Zama Hidaya ta yi ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, ɗauko lemu ta yi ta sha ta ajiye, ta saki wata uwar gyatsa ta ce, na san Sahir sarai tun kafin na shigo cikin wannan gidan. Na gama karantar halinsa, ba shi da burin aure-aure. Mace ɗaya ta ishe shi tun kafin Aisha ta haihu bai ƙaro mata kishiya ba, haka ya yi haƙuri har Allah ya raba su ta mutu. Ya daɗe bai yi aure ba sannan ya aure ni. Abu biyu zuwa uku Sahir ya saka a gaba: kasuwancinsa, mahaifiyarsa, 'ya'yansa da 'yan uwansa. Sahir wallahi ba irin mazan da kika sani ba ne, yana da haƙuri da kawaici amma baya ɗaukar raini. Ko ni da kika gani abin da nake so shi nake yi, kawai akwai sirri tsakaninmu. Don Allah anti faɗa min na dinga yi wa Abban Iman shi, kin san fa wallahi ba tun yau ba na san yana bin mata, kawai haƙuri nake zaune da shi. Anti, samun miji irin naki sai an tona. Hidaya ta ce, hmm, ke dai Allah ya kyauta, amma kusan haka maza suke. Ko ni na sha kama Abbas da mace, ai gashi nan duk ya sake duk ai gashi nan da ya sake ni bai ƙara wani aure ba, cewar Samha. Hidaya ta ce, ke sai da haka wannan rayuwar bai dace da aure ba. Ni yanzu wallahi na fi ƙarfin namiji ya raina ni, shi ma ai ya san wace ni, shi ya saka har yanzu ya ƙi rabuwa da ni. Shekaran jiya matar kirana ta yi tana kuka tana zagi na, wai idan na cika cikakkiyar mace na bari mijina ya sa in bari mijina ya sani ita bata ga amfanin auren da na yi ba. Na ce sai na ci kazar ubanta idan ta sake na fito, to wallahi Allah zaman ta da Abbas ya ƙare. Anti kenan, me ya saka kike haka? Ni wallahi ban ga amfanin wannan abin ba. Hidaya ta ce, ke yarinya ce wallahi, baki san meye duniya take ciki ba, zuwa gidanki kaya ne. Samha ta ce, a'a, yaji na yi. Ikon Allah, yaji kuma me ya faru? Cewar Hidaya. Samha ta ce, anti ke wace mace ya gani ya ce yana so? Ni wallahi gwara ko aure ne yayi, na san aure yayi da ya je yana neman matan banza. Budurwarsa a ce yake kawo min a cikin gida har kan gadonmu na aure, ta faɗa tana fashewa da kuka. Ikon Allah. To me momi ta ce? Samha ta ce, wai mu je gurin malami, ni kuma na ce a'a, in dai ba sakawa za ta yi a yi min saukar Alkur'ani ba, ba zan je gurin mushriki ba. Cewa fa suke yi ka yi kaza, ka yi kaza. Abu mafi muni su ce ka ɗauki period ɗinka ka yi wa mutum abinci. Gaskiya ni ba zan iya ba. Na kwanaki da muka je cewa ya sai ya kwanta da ni. Na ce sam ban yarda ba da aure haka kurum. Kutumar ubanki da halaccin. Kashe min waya. Kaga shegiyar yarinya. Don ubanki mu a banza muke juya mazajen namu da kika ga yadda muka ga dama haka muke yi. Cewa saki ki ce Abbas ya sake ki hauka ake yi. Lallai ma yarinyar nan baki san ciwon kanki ba. Tana gama faɗar haka ta kashe wayar tana jan tsaki. Kiran Bestie ne ya shigo wayarta. Da sauri ta ɗaga tana cewa, Hajiyan 'yan 'yar kwana biyu. Bestie women leader ta ce, uwar gida kuma amarya, yau jarabar ce ta motsa. Dariya Hidaya ta yi ta ce, tun da na ga kiranki na san saƙona ya je miki. To ya an samu ne? Bestie ta ce, no, ni ban ma gane wa kike nufi ba. Menene username ɗinta? Hidaya ta ce, Pretty. Oh tab, wallahi wannan da kika gani yarinyar Hajju ce, kuma ba ta ma ƙasar nan, tana America. Dafa kanta Hidaya ta ce, inna lillahi, kin ga private ɗina har tsiya yake yi gaba Ɗaya na kasa samun natsuwa. Tun ɗazu ki haɗa ni da ita ko muryarta na ji muyi hira. Dariya woman leader ta ce, "Ok, yanzu dai bata online, idan ta hau sai muyi magana. Amma menene ladana?" Baki da dama, zan tura miki wani abu a account ɗinki. Bestie ta ce, "Godiya nake, ranki ya daɗe." Dariya ta yi tana yi mata sallama. Kashe wayar ta yi ta ajiye, ko me ta tuna da sauri ta ɗauki wayarta ta kunna data ta shiga Instagram. Taɓe baki ta yi ganin maganar auren Sahir ake yi, wasu har cewa suke sun san amaryarsa sai canke-canke ake yi. Dariya abin ya bata, kashe datar ta yi tana cewa, "Aikin banza, ba ku san dutse ba ne da ba ku tsaya kuna ɓata wa kanku lokaci ba." Shiga toilet ta yi ta cire rigarta ta kunna shawa ta yi, tuni ruwa ya fara tartsuwa a kanta. Lumshe ido ta yi tana sakin dariya. Abin da ya saka ta dariya shine wai Sahir da aure, tab, lallai akwai kallo. Ai ina zai saka ta yana dutse ba shi da amfani, marabar shi da babu duk ɗaya. Wannan kenan. Kan uba lafiya kika tsaya min a kaina? Kin ga gaskiya ni na gaji Uwani, fito min da kuɗina. Na fasa adashen nan, bani kuɗina tunda ba na Ubale ba ne. Uwani ta ce, "Nimra, ni kike faɗawa haka? Kuɗinki na cinye, ba zan biya ba." Wata uwar dariya ta saki ta ce, "Kan uban can, amma dai gaskiya baki da hankali. Yau zan nuna miki wacece ni. Haka kurum ki cinye min kuɗina? To wallahi Allah yanzun nan zan ɗauko kayan kuɗina, mu haɗu a police station," ta faɗa tana surar akuyarta. Salati Uwani ta saka tana cewa, "Nimra, ashe baki da hankali, akan 10,000 zaki ɗaukar min akuyar 30,000? Sauke min ita, sauke min, wallahi ko na ci ubanki." Nimra ta ce, "Idan kin isa ki biyo ni, wallahi sai na tara miki mutane. Ashe ba daɗi. Ki bani kuɗina na sauke akuya, idan baki bani ba wallahi Allah daga nan sai gurin mai dabba, ina zuwa bakin kasuwa magana ta ƙare, cas zai cika min kuɗina ya bani." Salati ta saki ta ce, "Ke anya kuwa kina da hankali?" Nimra ta ce, "Asibitin mahaukata ne a kaina. Wallahi Allah ba ki gado halin uwarki ba, Nazifa mutuniyar kirki." Oho dai, ta faɗa tana fita. Da sauri Uwani ta ɗauko mayafinta da yake kan igiya ta bi ta. A guje Nimra ta gudu ta saka akuya ihu, akuya kuwa sai ihu take. "Haba baiwar Allah, kamar ba matar aure ba kina bin wannan yarinyar, me yayi zafi?" cewar wata mata da ta zo shigewa. Tuf tuf tuf, aniyar kowa ta bi shi. "Ina ruwanki da ni da kike cewa kamar ba matar aure ba?" cewar Uwani. Matar bata kula ta ba, ta yi gaba abinta. Nimra kuwa sosai take gudu da akuya. Ganin ta yi Uwani sai da ta ga ta yi wa Uwani nisa, sai ta saita tafiyarta da sauri. Uwani ta ƙaraso inda take, tana ganin haka sai ta koma kwasawa. Wani irin ihu akuya ta saki, ita ma ta ci birki ta yi, amma ina, sai da motar nan ta yi gaba da ita, akuya kuma ta yi tsalle ta faɗi a guje tana zabga uban ihu. Uwani tana ganin haka ta bi akuyar ta ganin.
Nimra kuwa kuka ta dinga yi, wani irin rauni ta ji a ƙafarta, ji take kamar ba ta taɓa jin daɗi ba a duniyar nan. Mai motar fitowa yana cewa, "Ai a wannan haukan ne kika biyo kan titi kina gudu, hon nawa na yi miki amma a banza." Da ƙyar ta iya tashi, "Wallahi Allah, Allah ya isa na ban yafe ba, ai wannan rashin mutunci ne, baka bani haƙuri ba sai ka tsaya kana faɗa min baƙar magana." Komawa cikin motarsa yayi yana cewa, "Allah ya isanki, babu abin da za ta yi min." Nimra da sauri. Nimra kuwa duƙawa ƙasa ta yi ta saka mai ƙusa, ai kuwa nan take tayar motar ta fashe, ta fara ɗingishe ƙafar ta yi tana share hawaye. Da ƙyar ta ƙaraso gida. A zaure ta tarar da Malam yana kwance da mafifici a hannunsa. Halifa yana kusa da shi yana cin gyaɗa. "Lafiya na ga ƙafarki da rauni?" Malam ya faɗa yana tashi zaune. Zama Nimra ta yi ta fashe da kuka ta ce, "Malam, na je gidan Uwani shine mai mota ya buge ni." "Ba na ce miki ki bar ta da Allah ba, tunda ta je ta gani za ta iya cinye kuɗin nan, amma shi ne da yake kunnen ƙashi ne gare ki kika je." Share hawaye ta ce, "Malam, yaushe za ni gurin Gwaggo?" Duk ranar da kika ga dama, ya faɗa yana komawa yana kwanciya. Tashi ta yi tana shiga cikin gida, wanke ƙafar ta yi. Fatima ce sai Umaima suna zaune suna hira. Kwanciya ta yi a kan matacciyar tabarma ta duk ta bi ta yage, filo ta janyo Ta tada kanta da shi, ta ce, "Don girman Allah Umaima, ɗauko min abin fifita ki yi min ko na samu sauƙi." Fatima ta ce, "Ina kika ji wannan ciwon?" Nimra ta ce, "Mota ce ta buge ni." "Allah ya sawwaƙe," cewar Fatima. Umaima ta ce, "Amin ya Allah, gaskiya kin ga girkin dare nake yi, na gaji wallahi ba zan iya miki ba." Nimra ta ce, "Don Allah kina gamawa ki kwasa.